Guda biyar ne kawai in sha Allahu ta'ala, ba wai da yawa za muyi ba. So bari mu duba wata pair ɗin. So nan me yasa na ɗauka a down trend shine kasuwan mu muna so ya mana W pattern, kuma in mun lura kamar yana lower low, lower high ne. Kun gani, lower low yanzu zai yi lower high, ya yi lower high ko? So za a samu lower low. So duk wannan tashin da yake ɗin ba wani abu bane, zai dawo in sha Allah. Ko da ya dawo, ko da zai tashin ba a wurin ne zai tashi ba, zai dawo a samu ko da W pattern. In har ya bamu W pattern, yanzu misali in wannan ya ƙare a pattern, good, gashi ya bamu riba 183. So bari mu ƙara komawa da 183 to amma da caji. So ba damuwa, bari mu koma da 183, 185. Bari mu gani. Nan dama na gaya muku, bayan ya cikice zai iya komawa ya ce zai bamu abin da ya shafi W pattern. So amma mun riga mun yi missing saboda da ya mun rejection a ƙasa to zan iya tafiya, kuma kafin na saita wannan 185 ɗin ya riga ya tafi. Don haka yanzu za mu nemi wata pair ɗin. Bari mu nemi, good. To yanzu ga PKR nan, shi ma na tafi a down direction. Me yasa? Saboda kasuwan tun da aka samu W pattern a ƙasan nan ba a dawo an filling ɗin order block ba. So yanzu gashi ta sauko, an ɗan samu lower high, kuma lower low ɗin da ya taso ya engulfing wannan, gashi nan ya engulfing wannan inverted hammer ɗin. So sai sa nake cewa zai zo, saboda in kun lura da wannan hammer ɗin jan, wick ɗinsa ya yi yawa a ƙasa. To ko da za a ci gaba da tashi sama, dole sai ya zo ya yi filling wannan gap ɗin, sai ya tsaya a yadda na sa arrow nan. Yauwa, kun gani, dole sai ya zo ya ƙare a haka ko da za a ci gaba da tashi sama. So bari mu kalla tare da ku. Kun gani, a last second gashi sai da ya bamu riba. So yanzu bari mu shiga da 360 ko. So nan ma ina da trade, amma da shike compounding ne. So gashi nan na tafi da down. Me yasa? An samu engulfing kamar yadda na gaya muku dama, shi ma down trend ne. So gashi na ɗauke ta saboda yanzu idan har ta breaking mu wannan wick ɗin, ku lura me yasa wannan na ɗauka. Kun ga yadda na zana wannan wick ɗin na inverted hammer ɗin, ko in ce pin bar ya break. Yanzu wannan yadda na ja na ƙasan, idan har kasuwa ya ƙare a haka, in dai zai ƙare a haka ya breaking wick ɗin nan. Ok, gashi nan ma kusan ya ƙare, sorry. Gashi nan kun ga ya bamu 702. So inda ya breaking wannan wick ɗin, still za mu ƙara tafiya da down. So bari yanzu mu saita 702 dala. Sai mu ƙara duba wata opportunity. Ina ga zan canza pair saboda, good. So ga mun na PKR again. Nan gurin na bari duba wata. Good. A nan kan ma mu je up. So na tafi da up duk da ta fara tafiya. Me yasa na ce ta tafi da up? Ku lura da wurin an samu strong pin bar mai kyau. To dole zai ƙare. Bari in zana muku ma yadda candle ɗin zai ƙare. Dole zai ƙare a full candle ne, amma kuma kun ga wick ɗin nan ya yi tsayi. To yadda na zana saman nan, daidai gurin candle ɗin zai ƙare. Zai bar mana wick ne ɗan kaɗan, bai fi 20% ba, amma 80% of candle za mu samu a wajen. Yadda na zana hakan nan, a haka candle ɗin zai ƙare. Bari ku gani. A haka zai, me na gaya muku? Shi mun samu 1142. So kun gani, a yadda na zana muku a haka ya ƙare. Saboda me yasa? Mun riga mun san zai ƙare a 80%. So bari mu duba last trade. To gashi a USD EGP ko, gashi mun tafi da up. Bari in yi zane duk da cewa ba na zane, bari in ɗauko rectangle mu gani. Nan gurin muna da key level, ko in ce muna da fair value gap, da fair value gap na ɗauka. Bari mu zoom ku gani. Saboda me?
Jan nan da ya sauko.
İnce ince yandım, seni gördüm, melek sandım.
Yana taɓa cikin fair value gap ɗin sai aka samu rejection, wato ya zama rejection So wannan kuma da na ɗauki trade ɗin, sai da na jira ya zo ya rejecting wannan wajen, ya sweeping liquidity na wannan wajen fair value gap kafin sai na ɗauki up direction.
Yerim yurdum yokmuş gibi gözlerinde kaldım. Bana tüm dertleri unutturdun. Söylesene sendeki gözler ne? Maşallah yavrum. Sana maşallah yavrum.
Ko a ja zai ƙare, wannan zai ba mu profit insha Allahu ta'ala.
Bildiklerimi unutturdun. Yarim yalancı sözlerle.
So
Maşallah yavrum. Sana maşallah yavrum.
gashi mun fita da 200, a 2153. So wannan kenan. Inda zan ci gaba da trade wannan zan ƙara ɗaukansa, amma kuma mun riga mun gama haka insha Allahu ta'ala. Ina ma kowa fatan alkhairi. Power of Knowledge, kuna tare da Ɗan.